Idan muna so mu canza ƙasar nan, sai mun canza yadda muke tunani. In ana cewa menene matsalar Najeriya, wannan ya ce a'a shugabanni ne, wannan ya ce a'a turawan mulkin mallaka ne, wannan a'a ya ce a'a tattalin arziki ne, wannan ya ce a'a tarihi ne, wannan ya ce a'a yadda aka tsaga ƙasa aka yanka shi, duk ba shi ba ne. Yadda muke tunani ne. Dukkanin mu sai mun canza yadda muke tunani idan har muna so ƙasar mu ta zama wani abu. Bari in baka misali. Yau ka je China ka ɗauko dukkan arzikin da suke da shi, da dukkan asibitocin da suke da su, da duka titunansu, da duka makarantunsu da jami'o'insu da masana'antunsu da ma'aikatansu, duka ka ɗebo su ka zo ka zuba su a cikin nan Najeriya. Ka ɗauko kuɗaɗen nasu duka rabe wa 'yan Najeriya. Bayan shekara 10 me zai faru? Bayan shekara 10 me zai faru? Me kai a tunaninka? Kana ganin za a tafi da su yadda ya kamata? Saboda haka in ba tunanin muka canza ba, ba za mu warware matsalolin ba. Muna son hawa tudun mu hango na wani, muna son cewa ai laifin wancan ne, to laifin dukkaninmu ne, hadda ni, hadda kai. Sai mun canza yadda muke tunani shine za mu tafi da ƙasa mu yadda ya kamata. Yanzu mutum a waje yana gama shan fiyo me zai yi? Zai jefar da shi a ƙasa. Da ke tauna, wa zai tsince mishi, wa zai kwashe masa? Wannan shine tunanin da ya kamata mu canza. In har muka canza wannan tunanin, duk ranar ɗan Najeriya ya gama shan fiyo wata ya nemi shara ya saka a ciki, to za ka ga Najeriya ta samu ci gaba. Na ɗaya kenan tunani. Na biyu kuma abin da yake da matasa shine tsoro. Sirrin rayuwa shine kasance baka da tsoro. Idan har kana tsoron abu, to shi ya kamata ka yi. Duk abin da bai baka fargaba ba, bai firgita ka ba, to babu nasara sosai a tare da shi. Kuma abin da yake hana mutane da yawa cimma burinsu na rayuwa shine tsoro. Tsoron abubuwa guda biyu. Na farko shine tsoron faɗuwa ko kasawa. In na faɗi fa, in na kasa, in ban samu nasara ba, ya zan yi? Ya zan ji? Zan ji kunya, zan kasa bacci, zan yi asarar kuɗi, zan yi asarar lokaci. A gwamma kawai na zauna kawai ina ɗan wannan ɗan aikin leburan nan kawai ya ishe ni, ko ina ɗan sai da katin nan. Dole sai ka kau da tsoro, ka ɗauki wani abu mai matuƙar ƙalubale, ka saba wa ranka da zuciyarka da fuskantar wannan tsoro da fargaba, to shine zaka zama namiji ko mace, zaka samu nasara a rayuwa. Akwai kuma tsoro na biyu. Shi tsoro na biyu shine tsoron nasara. Kullum burina in samu wannan kuɗi, ko in samu wannan mota, ko in samu wannan kasuwanci, ko in zama kaza. Sai ka kusa zuwa tukunna daidai nan, sai ka ce inna lillahi. To yanzu in na samu kuma fa sai me? Shekara da shekaru burina kenan, abin da nake tunani kenan, abin da nake so kenan. To yanzu na cimma kuma na samu wannan abu, sai me? Na gwammace in dai tsaya da inda ina ta wannan so, ina ta wannan kuzu, ina ta wannan bidaɗin, amma ba tare da na ƙarasa ba. In na ƙarasa kuma sai in rikice rasa menene kuma zan yi nan gaba. To waɗannan su ne abubuwa guda biyu da nake tunanin suna ƙalubalanta ba kawai matasan Najeriya ba, har da ma mutan Najeriya baki ɗaya.